Afirka ta Kudu da sauran wasu ƙasashen ƙetare. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau da muna Alhamis, 12 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta. Daidai kenan da 22 ga watan Fabrairu, shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shahararren ɗan kasuwa Asue Ighodalo ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar Edo na jam'iyyar PDP, inda ya doke wasu mutane tara da suka hada da mataimakin gwamna Philip Shaibu a zaɓen da aka gudanar a birnin Benin. Zaben da aka gudanar yau a filin wasa na Samuel Ogbemudia da ke babban birnin jihar Edo, Ighodalo ya samu ƙuri'u 577 a matsayin ɗan takarar gwamnan jiha a zaɓen watan Satumbar 2024. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na jihar Edo da kuma gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara su da suka bayyana kwarewa kan harkokin kuɗi da shari'a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen. Wani kudirin doka da ke neman tsawaita wa'adin ritayar ma'aikatan majalisa daga shekaru 60 zuwa 65 ko kuma shekaru 30 zuwa 35 an jingine shi ne a zauren majalisa. Kudirin doka mai cece kuce da shugaban majalisar da Opeyemi Bamidele ya raba kan 'yan majalisar a zaman majalisar na yau. Sanatoci dai sun kasa cimma matsaya yayin da suke muhawara akan batun tsawaita ko dai shekarar hidima ko kuma shekarar ritaya kamar yadda lamarin yake. Yayin da Sanata Kawu Sumaila ke magana kan kudirin dokar, Sanata Enyinnaya Abaribe ya ki amincewa da cewa babu bambanci tsakanin ma'aikatan majalisar tarayya da ma'aikatan gwamnati da ke aiki a ma'aikatar kasuwanci. Bayan zazzafar muhawara, Sanata Ali Ndume ya ba da shawara a janye batun domin ci gaba da tuhumar tuntuɓar juna. Ya kuma shawarar da a gaban majalisar da ta Godswill Akpabio ya amince da haka. Tunanin kuwa majalisar dattawan ta tabbatar da naɗin mutane 12 ƙarƙashin jagorancin gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso a matsayin mambobin kwamitin da za a kula da harkokin kuɗi a babban bankin ƙasa CBN. Wannan tabbacin ya zo ne bayan wani rahoton kwamitin kula da harkokin banki da inshora da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi na babban bankin ya gabatar a zaman majalisar da aka yi a ranar Alhamis. Mambobin ƙungiyar sun hada da mataimakan gwamna guda huɗu, Muhammadu Abdullahi da Bala Bello da Ihim Osoro da kuma Philip Ikeazor. Ta wani ci gaba kuwa, majalisar dattawa ta buƙaci gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso da ya samar da hanyoyi nan take da za su magance mawuyacin halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Da yake magana yau bayan tabbatar da mambobin kwamitin da za su kula da harkokin kuɗi a babban bankin ƙasa, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci kwamitin da ya taimaka wa ƙasar nan da tsare-tsaren da za su taimaka wajen gyara harkokin kuɗi a ƙasar nan domin ci gaban al'umman ƙasa. Bulaliyar majalisar dattawa Sanata Ali Ndume ya yi zargin cewar gwamnatin tarayya na amfana da faduwar darajar naira akan dala. Ndume na magana ne a wani gidan talabijin na ƙasa jiya akan dalilin da ya sanya har yanzu naira take faɗuwa akan dala. Ya ce a maimakon yin asara daga matsalar, gwamnatin tarayya tana samun ƙarin kuɗaɗen shiga domin aiwatar da kasafinta na shekarar 2024. Bulaliyar majalisar ya bayyana cewar gwamnati za ta samu ƙarin naira da za ta yi amfani da shi wajen gudanar da ayyukanta yayin da darajar dala ke karuwa. To nan kuwa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce farashin man fetur a kasuwar 'yan bumburutu ya karu daga naira 257.12 a watan Janairun 2023 zuwa naira 668.30 a watan Janairun bana. Hukumar ta bayyana haka ne a mujallar ta Federal Price Watch na shekarar 2024 wanda aka saki yau a Abuja. Ta ce a watan Janairun shekarar 2024 farashin naira 668.30 yana wakiltar kaso 159.92 na ƙarin farashi akan naira 257.12 da aka siyar da shi a shekarar bara. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da aka ce ma'aunin tattalin arziki na GDP ya karu da kashi 3.3 cikin 100 a zango na huɗu na shekarar 2023 da muka yi bankwana da ita. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya bayyana wasu jihar matakai da gwamnatinsa za ta ɗauka domin kawo sassauci ga al'ummar jihar sanadiyar matsin rayuwa da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan.
Matsin rayuwar da al'ummar Najeriya ke ciki da ya janyo zanga-zanga a wasu jihohin ƙasar nan, ciki har da Kano da Oyo da kuma Osun. Sanadiyar hakan ne gwamnan jihar Lagos ɗin a ranar Alhamis ya gabatar da jawabi ga al'ummar jiha tare da sanar da ɗaukar wasu matakai waɗanda ya ce za su taimaka wajen rage kuncin rayuwa da al'umma ke fuskanta. Gwamna Sanwo-Olu ya sanar da cewa ma'aikatan gwamnati daga mataki na 1 zuwa na 14 za su fara zuwa aiki kwanaki 3 a mako, yayin da ma'aikata daga mataki na 15 zuwa 17 kuma za su riƙa zuwa aiki sau 4 a mako. To sai dai matakin bai shafi malaman makaranta ba, inda ya ce za su ci gaba da zuwa aiki na tsawon kwana 5 a mako. Gwamna Sanwo-Olu ya ce gwamnati za ta yi dukkan abin da ya dace domin ƙara wa malaman makaranta tallafin sufuri. To har yanzu dai a Lagos ɗin, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu na ci gaba da nuna goyon bayan sa ga batun samar da 'yan sandan jihohi. Gwamnan yayin wata tattaunawa da manema labarai yau ya ce akwai buƙatar samar da isassun jami'an tsaro domin tabbatar da ɗorewar doka da oda a jiha. Yayin da yake sanar da ɗaukar jami'ai guda 5,000 a cikin shirin tsaro na jihar Lagos, ya ce 'yan sandan jihohi za a ba su cikakken ilimi yadda za su iya kama masu laifi. Gwamnan ya bayyana cewa za a sanya jami'an ƙungiyar tsaro a tsakanin al'umma na jiha idan har gwamnatin tarayya ta amince da samar da 'yan sandan na jihohi. Babban hafsin hafsoshin tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, ya ce sojoji sun fi farin ciki a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. A don haka ma ba za su yi wa gwamnatin da aka zaɓa ta hanyar demokuraɗiyya zagon ƙasa ba. Musa ya bayyana haka ne da yammacin yau a yayin ziyarar aiki da ƙaddamar da ayyuka a shedikwatar rundunar ta 26 da sojojin Najeriya da ke Fatakwal. Ya jaddada cewa an samu demokuraɗiyyar ƙasar ne ta hanyar yin ƙoƙari sosai, yana mai cewa kiraye-kirayen da wasu ke yi sojoji a kan su shiga harkar gwamnati wannan rashin kishin ƙasa ne. A cewarsa, masu fafutukar juyin mulkin abokan adawa ne waɗanda ba su da wata manufa ta kishin ƙasar a zuciyarsu. Dakarun shatukutar shiya ta ɗaya sun kashe wani ƙasar gumin ɗan fashi da makami mai suna Baɗero a wani kwanton ɓauna da suka yi wa 'yan ta'adda. Rahotanni sun bayyana cewa Baɗere ya shirya kai hare-hare a makarantar horar da sojoji ta Najeriya da ke Kaduna, da kuma sace 'yan matan makarantar Yawuri da wasu ɗaliban jami'ar Greenfield da ke Kaduna. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya fitar a yau, sojojin tare da wani shugaban 'yan bindiga Baɗejo ne suka kashe Baɗeri. A halin da ake ciki kuma, a wani sumame da dakarun rundunar ta ɗaya ta sojojin Najeriya suka gudanar a ranar Larabar da ta gabata, Nwachukwu ya ce sun yi wa wasu mahara kwanton ɓauna akan hanyar Badariyawa da ke kan hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta ɗage haramcin amfani da baƙin gilashi a motocin da aka ba wa izini. Rundunar 'yan sandan ta ce ta gudanar da cikakken nazari kan yadda ake ba da takardar izinin gilashin. A baya dai an dakatar da shi a watan Yuni shekarar 2022. Rundunar ta ce dakatarwa a lokacin wani shiri ne na inganta tsaro na ƙasa da kuma magance ayyukan laifuka da ke alaƙa da yin amfani da baƙin gilashi a motoci. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau, ya bayyana cewa jami'an na nazari da jami'an tsaro a duk faɗin ƙasar nan, inda za su gudanar da wani gagarumin horon da aka shirya gudanarwa a ranar 29 ga watan Fabrairun 2024 a matsayin share fage na sake buɗe takardar ba da lasisin gilashin. Tunanin kuwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Kwallo Yusuf ya sha alwashin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a jihar nan da watanni 3 a faɗin jihar na Zamfara. Yusuf da ya bayyana haka ne a yau yayin wani taro da mambobin ƙungiyoyin ƙwadago na jiha da malaman addini da ƙungiyoyin farar hula da kuma 'yan jarida. Yayin wannan alkawarin ne yayin da yake kira da dakatar da zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa za ta yi a ranakun 27 da kuma 28 ga wannan wata na Fabrairu. Shugaban 'yan sandan ya kara da cewa gwamnatin tarayya da jihohi sun tanadi injina domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Tare kuwa, idan muka koma ƙungiyar ma'aikatar jinya ta bayyana rashin jin daɗinta akan sanarwar da ƙungiyar ma'aikatan jinya da nan gozoma na ƙasa suka yi akan ƙa'idojin tantancewa da ya kamata su bi. Yayin zanga-zangar lumana da suka gudanar yau a nan Kano, wakiliyar mu Jagwadasan ta larabto mana cewar ma'aikatan jinya sun haɗu a gadar ƙasa ta Dangi, Inda suka taka har zuwa sakatariyar Audu Bako zuwa gadar sama ta Ƙofar Nasarawa, inda suka karkare a ofishin ƙungiyar ma'aikatan jinya da na ungozoma. Yayin da yake bayani a madadin ma'aikatan jinya masu zanga-zanga, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitocin shiyar, Habib Ali Inuwa, ya jaddada cewar ƙa'idojin tantancewar sun yi musu tsauri.
Midwifery Council of Nigeria ta fito da wasu guidelines wanda idan mutum zai tafi ƙasar waje aiki ya samu dama, wannan guidelines din da aka fitar za su takura wa nurses na hana su damar fita aiki a ƙasashen waje, kamar yadda shauran 'yan ƙasashen duniya suke zuwa shauran ƙasashen duniya suke aiki. So gaskiya wannan guidelines din da aka sa za a ɗauka tsawon wata 6, amma in ka ɗauki irin ƙasashen mu, Kenya, Ingila, Saudiya, a kwana 3 an gama maka.
Shi ma nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da nan ungozoma na ƙasa reshen jihar Kano, Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, yayin da yake karɓar masu zanga-zangar, Indiya alkawarin isar da koken nasu inda ya dace. To nan kuwa 'yan gwagwarmaya kudu maso gabas sun nuna rashin jin daɗin su akan sabon umarnin da shugabancin ƙungiyar kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta duniya ta bayar na cewar 'yan Najeriya da suka fito daga yankin kada su shiga cikin zanga-zangar tsadar rayuwa da za a yi. Zanga-zangar dai tuni an fara ta ne a wasu sassan ƙasar nan, amma yankin kudu maso gabas ya nuna halin babu ruwansu. Yayin da aka nuna faifan bidiyo na barkwanci da suke nuna cewar suna jin daɗin rayuwarsu duk da irin yanayin da ake ciki. Shugaban ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo, Emmanuel Iwuanyanwu, a ranar Litinin ya bayar da umarnin cewa babu wani ɗan ƙabilar Ibo da zai shiga cikin zanga-zangar, inda ya ce ƙungiyar na yin duba akan wannan al'amari. Bayan shafe watanni 5 suna karɓar magani a ƙasar Iran, shugaban ƙungiyar 'yan Shi'a ta Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaki, da mai ɗakin Sazinar sun dawo gida Najeriya. Shugaban na Shi'a ya samu tarba yau a filin jirgin sama na Abuja daga magoya bayansa kafin ya tafi filin wasa na Moshood Abiola wajen liyafar da aka shirya musu. Wane ne fitowarsa cikin al'umma na farko tun bayan sakinsa daga wani gidan yari da ke Kaduna a watan Yulin 2021, wanda ya kasance ranar mai muhimmanci ga mabiyan Shi'a. Da yake jawabi ga magoya bayan nasa, Sheikh Zakzaki ya nuna godiyarsa akan tabbatar da tarbar da aka yi masa, inda ya amfani da damar wajen bayyana musu halin da lafiyarsa ke ciki. Cibiyar da ke daƙile yaduwar cututtuka da ƙasa NCDC ta ce a cikin makonni 6 da na farkon wannan shekara ta yi rajistar mutane 411 da aka tabbatar sun kamu da cututtuka, yayin da mutane 72 suka mutu sakamakon zazzaɓin lasa a faɗin jihohi 21 na tarayyar ƙasar nan. A shafinta na yanar gizo a yau, hukumar NCC ta ce adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da wannan cuta ya karu da kaso 70 a mako 5 zuwa 83 a cikin mako 6, inda aka samu mutuwar mutane 9 a mako 6, wanda ya kai 5 ga Fabrairu zuwa 11 ga wannan wata. Kazalika hukumar dai ta kara da cewa kashi 65 cikin 100 na mutanen da aka tabbatar sun fito ne daga jihohin Ondo da Edo da Bauchi, yayin da kashi 35 cikin 100 suka fito daga jihohi guda 17, a cewar mai magana da yawon ƙungiyar. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin mutane 11 akan masu mamaye iyakar makaranta ba bisa ka'ida ba, a wani ɓangare na hana yawan karɓe filaye kamar yadda aka gani a wasu makarantun gwamnati a jihar nan. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ya yi kafa kwamitin ne a yau bayan cewar kwamitin an kafa shi ne sakamakon yawan korafe-korafe da mazauna jihar suke yi akan mamaye iyakar makarantu ba bisa ka'ida ba. An naɗa Hassan Habib El Yakub a matsayin shugaban kwamitin, yayin da mataimakin daraktan ma'aikatar zai kasance a matsayin sakataren sa. A wata sanarwa da kakakin ma'aikatar ilimi Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar, ta ce shugaban kwamitin El Yakub ya tabbatar da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an magance matsalar mallakar filaye a makarantu ba bisa ka'ida ba. Gwamnatin ƙasar Kanada ta canza irin ka'idojin da ake bi domin yin aiki a ƙasar bayan da ɗalibai 'yan ƙasashen waje suka kammala karatunsu a ƙasar. Ɗalibai waɗanda suka kammala karatun digiri na biyu cikin shekaru 2 za su samu damar yin aiki na shekara 3 idan har suka cika dukkanin ka'idojin da aka buƙata. A shafin ta yau ta ƙasar Kanada amma ta bayyana cewar daga ranar 1 ga watan Satumbar 2024, ɗalibai baƙi waɗanda suka shiga daga cikin Najeriya yarjejeniyar karatu ba za su samu damar shiga shirin ba. Waɗannan sabbin ƙa'idojin za ta fara aiki ne daga ranar 15 Ga watan Fabrairun 2024. Wani masani kan harkokin shari'a na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Awali Hamisu Yadudu, ya buƙaci malaman shari'a da ɗalibai da su kasance masu himma da gaskiya wajen bunƙasa harkar shari'a a Najeriya. Farfesa Yadudu ya bayar da wannan umarni ne a yau lokacin ƙaddamar da littafi da ɗalibansa suka rubuta domin karrama shi bayan yin ritayarsa. Ya nuna
Ɗalibanmu sun samu dama sun rubuta littafi wanda ya ƙunshi wasu abubuwa muhimmai wanda ke mana fata zai amfana ma ƙasar nan da al'umma, musamman abin da shafi maganganu da bayanai kan kundin tsarin mulki. Ina godiya ga Allah cewa an yi amfani da wannan dama cewar na ajiye aiki bayan na cikar 70, aka girmama ni kuma aka karrama mu. Duk abin da mutum ka sa a gaba na alkhairi, ka kai wasa da shi, ka jure, kuma babu abin da zai gagara, musamman yi ma al'umma ayyuka da jajircewa. Duk abin da aka saka a kai, kakai wasa da shi.
Ya nuna jin daɗin sa da buga littafin da aka yi domin karrama shi mai taken shari'ar tsarin mulkin Najeriya. Yadudu ya bayyana cewa za amfani da shi wajen duba kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To nan kuwa, hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja ta ce babu ƙarin kuɗin makaranta a makarantun kwana na gwamnati a babban birnin tarayya. Dr. Dallami Hayo, sakataren ilimi na sakatariyar, ya yi ƙarin haske a wata hira da manema labarai a Abuja yau. Idan dai za a iya tunawa, wasu iyaye sun yi iƙirarin cewa hukumar ta ƙara kuɗin makaranta ga ɗaliban da ke makarantun kwana. Da yake mai da martani, Hayo ya ce zargin ba gaskiya ba ne. Kamar yadda ya ce, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya amince da ƙarin alawus alawus na ciyar da makarantun kwana saboda tsadar kayayyakin abinci. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, biyo bayan cece kuce akan samar da ƙasar Kenya ta ɗauke tarar daga kan masu riƙe da fasfon ƙasar Afirka da Kudu da kuma wasu ƙasashe guda shida. Wannan yunkurin da an yi shi ne domin bunƙasa yawon buɗe ido da kuma janyo hankalin 'yan kasuwa. Kowane fasfon 'yan ƙasashen waje wajibi ne sai ya cika ƙa'idojin samun biza. Amma kuma shawarar ta gwamnati ta janyo suka akan ƙarin tsadar da tafiye-tafiyen yayi a ƙasar. A yanzu dai an ware ƙasashen Afirka ta Kudu da Habasha da kuma Eritrea da Congo da Brazil da kuma Comoros, sai Mozambique da kuma mambobin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka daga wannan tsari. Ga sauran sassan duniya kuwa, mahaifiyar Alexander Navalny, Luminiya Naval, ta ce an nuna mata gawar ɗanta a garin Salaka na ƙasar Rasha. Da take magana tashar YouTube ta Navalny, ta ce hukumomin Rasha sun yi iƙirarin cewa sun san musabbabin mutuwar ɗan nata kuma suna da dukkanin takardun likita da na doka. Ta ce dai an kai ta ɗakin ajiye gawa domin ganawa da ɗan nata a ranar Laraba, kuma ta sanya hannu kan takardar mutuwar tasa. To sai dai ta yi iƙirarin cewa kwamitin bincike na Rasha da ke binciken mutuwar ɗan nata sun ce da yiwuwar abin na gawarsa a sirrance ba tare da an yi bankwana da shi ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, shugaban ƙungiyar barkiloli da kafintoci a jihar Kano, Alhaji Ibrahim Garba Aminu Ƙofar Na Isa, ya ja hankalin gwamnatoci da masu ruwa da tsaki akan muhimmancin tasiri da tsadar siminti za ta iya haifarwa ga tattalin arziki da kuma zamantakewa da tsaro. Ƙofar Na Isa ya ce yayin da siminti ya tashin gauran zabi zuwa sama da 8,000, yawan mutanen da ke turawa a kai sun ragu da kuma kashi 80 cikin 100, kwatankwacin mutum 50 zuwa ƙasa da ma'aikata 10 a kowace rana, saboda mutanen ba za su iya gini ba bisa ka'ida ba akan dalilan da suke sa na siminti a jiya. Idan dai za a iya tunawa, bayan shiga tsakani da gwamnatin tarayya ta yi, ƙungiyar masu samar da siminti a Najeriya ta ce za ta iya ƙyale farashin siminti a tsakanin naira 7,000 zuwa 8,000 saboda tsadar gas da kayan sinadaran da haɗa siminti da sauran ɗawainiyar sufuri. To sai dai Alhaji Ibrahim Ƙofar Na Isa ya ce akwai buƙatar sake yin nazari akan wannan lamari saboda illolin da tsadar simintin ka iya haifarwa na ƙaruwar marasa aikin yi da rashin muhallin zama ga talakawa.